Tsohon minista a gwamnatin Buhari, Barista Solomon Dalung, ya bankaɗo wani mugun shiri da gwamnatin Tinubu take domin tabbatar da ta dakatar da zanga-zangar da aka shirya. Batun wannan zanga-zangar da aka shirya gudanarwa a Najeriya ne kullum ƙara ɗaukan zafi take da kuma samun goyon baya. Zanga-zangar da da wasu ke mata kallon shiri ta ce kawai ta wasu tsirarin matasa, gashi nan yanzu ta fara samun goyon bayan manyan mutane irin su tsohon minista Barista Solomon Dalung. Solomon Dalung ɗin dai ya bayyana goyon bayansa a fili kuma ya tabbatar da cewa da shi za a dama akan wannan zanga-zanga, domin kuwa zai fito a gudanar da ita da shi. Sai dai Dalung ɗin ya gano wani mugun shiri da gwamnatin Tinubu take yi domin hana gudanar da wannan zanga-zanga, yadda ya bayyana cewa gwamnatin ta shirya aiwatar da nata zanga-zanga ɗin kafin wannan gagarumin zanga-zanga da ake shirin gudanarwa. Ya lissafo sunayen wasu fitattun mutane, ciki har da tsofin sanatoci da gwamnoni, wanda ya ce su aka shirya za su gudanar da wannan zanga-zanga na nuna adawa da zanga-zangar da ake shirin yi. Baya ga wannan, Dalung ɗin ya bayyana wasu batutuwa da dama da suka shafi shirin da gwamnatin take yi domin tabbatar da cewa ta daƙile wannan zanga-zanga da aka shirya.
Wani labari da muke samowa yanzu shine cewa wannan gwamnati na Bola Ahmed Tinubu ta razana da ganin shiri na gagarumin uwar zanga-zanga da za a yi, kuma ba su da niyya za su yi wa talakawan Najeriya adalci, domin basira ma na mulkin ba su da shi. Saboda haka abin da yanzu suka koma yi shine sun samu waɗansu suka ba su kuɗi, sun ayyana kansu wai kungiyan gamayan neman tabbatar da demokradiyya. Sun ce suna da haɗin kai da haɗa hannu da waɗansu daga ciki da wajen Najeriya, kuma suna gayyatar mutane zuwa nasu zanga-zanga wanda suka lakaba mata sunan cewa ba mu yarda da juyin mulkin soja ba. Kuma wai za su yi soma shi a ranar 23 ga watan 7 nan, kuma za su yi shi a wannan dandalin na haɗin kai na Abuja wanda ake soma kowane zanga-zanga, wanda mu ma waɗanda suke a cikin Abuja za su haɗu su fara nasu zanga-zanga. Akwai kuma sunayen mutane da yawa waɗanda suka lissafta cewa za su kawo ba'asi a wannan zanga-zangar nasu, taron nasu. Shugaban wannan taron sun ce Oshiomhole ne, tsohon gwamna na Edo. Sun ce shi wanda zai haɗa hannu da shi shugabanci wannan taron, Senator Shehu Sani, Comrade Shehu Sani, Senator na da daga Kaduna. Akwai a cikin wanda za su kawo ba'asi shi Baban Walai Tanko Yakasai, akwai tsohon gwamnan Osun Rauf Aregbesola, akwai Rochas Okorocha, akwai Dr. Kayode Fayemi, akwai Comrade Segun Mayegun, akwai Alhaji Yerima Shettima, akwai Honorable James Faleke, akwai Alhaji Asari Dokubo, akwai Chief Mrs. Fashola, Fashola de Tinubu Ojo, akwai Chief Barrister Oliver Konko, akwai Barrister Abuka Amo Baba Onalo, akwai kuma Honorable Kaka Usman. Wayannan su ne a bisa ga bayanin su za su kawo ba'asi a wannan taron su na cewa wanda suka lankaba mata suna da cewa mun yi tir da yunkurin juyin mulkin soja. Idan ba ku fahimci wannan manufansu shine yanzu suna nema su shafa wa gagarumin zanga-zanga nan kashin kaza. Amma ai ba za a ji mutuwa na da da aka haifa a bakin manyan gozoma ba. Mu ba mu taba a cikin zanga-zangan mu mun nemi soja ma su karɓa mulki ba. Illa abin da muna nema sojojin Najeriya su yi shine aikin da ake biyan su su yi, su tafi su je su fatattake yan bindiga waɗanda suka kori mutane mu daga gidajensu, sun karɓa gonakinsu, sun hana su noma. Wannan shine aikin sojan, kuma muna so su yi, su da yan sanda. Saboda haka idan yanzu suna maganan juyin mulki, kenan mulkin Najeriya ya gagare su, suna nema su mika mulki wa sojoji a bayan fage.
Kuma suna nema su shafa wa zanga-zanga kashin kaza. Mu mun ki. Ba za mu fasa wannan zanga-zangan ba. In kuma Tinubu da mutane suka fara zanga-zanga a ranar 23, to kenan 'yan Najeriya mun samu tabbatarwa da ƙarfin gwiwa cewa za mu fita wanmu da kwarkwata mu, mu mamaye ko ina a gan wane ne yake da wannan Najeriya. Kuma duk wurin da aka lissafta sunayen suna da mutunci a idanun mutane. Amma idan kuwa sun zubar da mutuncinsu kamar yadda aka yaudare malamai suka yi, yanzu suna fama su zare igiya a wuyoyinsu, to wallahi su ma sai sun fada ciki. Amma wallahi tallahi, duk mutumin da yana gani yana iya ya dakile wannan zanga-zangan, babban kuskure yake. Wannan zanga-zangan al'umma ne ta shirya domin halin da take ciki. Ina kira ga masu goyon bayan Tinubu, waɗannan abubuwan da ake faɗa karya ne. Babu yunwa a Najeriya, mutane ba su mutuwa da yunwa, ba a sata mutane ana garkuwa da su su biya kuɗin fansa, babu rashin aikin yi, ba a facaka da kuɗin gwamnati. In ba a facaka da kuɗin gwamnati ba, ta yaya shugaban ƙasar Najeriya zai ɗauki kuɗi biliyan 21, ana fama da yunwa, ya je ya gina gidan mataimakinsa? Don haka mu muna neman masu goyon bayan Tinubu, idan suna da kyakkyawan hujjoji, su zo su rinjaye mu. Amma wallahi idan dai za a yi wannan yunkurin kwantan bauna ma wannan zanga-zangan, to wallahi zai ingiza mutane za su fita fiye da yadda ake tsammani. Domin haka ina kira ga shugaban ƙasar Najeriya Tinubu, wannan barawun hanyar da ka ɗauka zai kawo mana bari a Najeriya. Idan ka ɗiba kuɗi ka saye waɗansu sun yi yunkurin su kawo munafunci a cikin wannan tafiyan, to a gaskiya ba zai zama da alheri ba. Akwai matakai na gaggawa wanda za ka ɗauka domin ka kwantar wa 'yan Najeriya hankalinsu. Kuma mun nuna maka cewa wannan gwamnatin, idan dai da gaskiya take yi, ta dawo da kuɗin mai ₦100, ta ga ko za a ci gaba da zanga-zanga. Ta karya kuɗin abinci, ta ga ko ba za mu ba da sarari ba. Ta ba da umarni sojoji da 'yan sanda su fatattaki 'yan bindiga, a ga ko ba za mu saurare su ba. Wannan gwamnatin ta tabbatar ta mutunta mutanen Najeriya, ta ga ko ba za su saurare su ba. Amma wallahi idan ba za a ɗauki kyakkyawan mataki wanda zai kawo sauƙi ga yanayin rayuwa a Najeriya ba, amma a ga kaman za a yi kwantan bauna ko wani birgiman hankaka kamar yadda ake yin nan, to wallahi tallahi karyan ku. Waɗanda za a saye ku nan ba ku kai yawan wurin za su fito ba. Saboda haka Allah ya kai mu ranar. Ku ku fito, mu za mu fito. A ranar za ku ga kurewanku. Kuma idan har an kai wannan, zai yi muku wuya ku rinjaye mutane. Saboda haka duk wanda yake ba da wannan shawaran, munafukin ka ne Tinubu. In kuma baka yi waje da shi ba, to wallahi sai sun karya ka. Amma mu za mu fita zanga-zanga na lumana, ba gudu ba ja da baya, babu abin da zai hana mu sai dai tashin Mahadi. Idan ba ya tashin Mahadi ba, to akwai zanga-zanga. Wannan shine sako.